Huwa. Annabi ya ce zai zo ranar alkiyama, ga ni gashi za mu je aljanna. Kaga yancin mace na farko da annabi ba muhimmancin mata. Babu wani hadisi da ya nuna muhimmancin tarbiyyar maza kamar tarbiyyar mata. Wa huwa dammu asabi'ahu wa damma asabi'ahu, annabi sai da ya dunkule ya tsintsa haka, ya ce za mu zo tare wato ainihin ranar kiyama. Wa ashara bi isba'ihi, sai nuni zuwa ga yatsunsa, ce za mu zo haka ranar alkiyama ne da kai. Idan har ka samu 'ya'ya mata biyu, ka kyautata musu, suka girma, suka kai manzalin balaga, baka bari tarbiyyansu ya lalace ba, annabi ya ce za mu zo ni da kai ranar alkiyama, ga ni ga ka, za mu shiga aljanna. Haka hadisin uku ba ma ya zo yake cewa annabi ya ce man kana lahu thalathu banatin, duk wanda yake da 'ya'ya mata suka kai guda uku, fasabara alaihin ne, yayi haƙuri da 'ya'yan nan mata, wa at'amahun da ya ciyar da su, wa saqahun ne ya shayar da wannan matan, wa kasahun da kuma ya tufatar da su, min jiddatihi, daga wadatarsa, kullahu hijaban minan nari yawmal qiyama. Ƴaƴan nan mata za su zama masa sitira daga shiga wuta ranar alkiyama. Kaga kenan yana nuna maka cewa haihuwar ƴaƴa mata ya fi falala sama da haihuwar wa ƴaƴa maza, ko a zafi haka abin yake, saboda sun fi tausayi. Wallahi sai ka haifi yara 10, wallahi mace ƙwaya ɗaya da ka samu, wallahi sai ta fi su tausayawa, sai tafi wannan maza. Saboda shi wannan namijin yanzu yana ce yana da fama da ƴaƴansa da matansa ne, ba ma ta kai yake ba. Amma mace duk inda take tana nan tana tunanin ina mahaifinta yake, ina mahaifiyarta take. Kuma da wani rashin lafiya zai kama ka, ba wanda zai jinya kan ba ita ba. Wannan ƴaƴa mata kenan, ƴaƴa mata kenan, falala da suke ce sa za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya tara mai ƴaƴa mata saboda albarkar su. Amma da yawa yanzu nan za a ga ba a son kuma ƴaƴa mata. Amma wallahi ina mai gaya maka sun fi albarka, sannan sun fi tausayi. Da Allah zai baka ya namiji, mace da namiji, ita macen ta zama likita, namijin ya zama soja, to za ka sha mamaki wa zai fara, wa zai duka taimaka maka. Shi namijin sai ka kira shi ka ce kana da bukatan kaza, ita kuma macen wallahi tun kafin ka kira za ta zo ta same ka ta dume kake buƙata. Wannan jin kai ne da Allah ya sa musu, suna da tausayi, suna da jin kai. Shi yasa aka ce su kuma me yasa aka kawo falallan wa tarbiyyansu? Saboda tarbiyyansu kuma ya fi na maza wahala. Saboda shi namiji duk lokacin da ya balaga, shi kenan kun raba jaha, ya je can ya je ta faman neman abin. Daga ranar ma kaga dama ya kace mishi kai ƙara cin abinci a gidanka ta zauna, ya je can ya nemi nashi, shikenan kuma zai je ya nemi nashi, zai je faskare, zai je da abin da zai, kuma wallahi zai rayu. Amma mace fa ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ran da ta yi aure. Duk inda ta fita kana nan a fargaba, ina ta je, lokaci yayi, ina ta yi ta zauna ba ta dawo ba. Hankalinka a tashe yake saboda kula da tarbiyyanta. Tarbiyyansu ya fi wahala sama da na maza. To idan ka ba su tarbiyya kuma suka zama mutanen ƙwarai, to sun fi mazan wani lokaci amfanin al'umma, sun fi mazan. Yanzu mazan yanzu in ba a jawo mana magana me suke yi? Ko kuwa sai harkar shaye-shaye, sai kuma rashin jin kan iyayen, sai ma tunanin me kake da shi su kwaci. Idan ka ji ana jira ka mutu a ci gado, to maza ne, wallahi maza ne. Amma mata fa tausayi, su kullum tausayin ka masu geji. Tana can tana tunani ya za a yi ta taimaka ma babanta, dan abin da ta samu za ta zo ta duba babanta. Ka duba ba ko kai ba mahaifinta, kananta ma yanzu kai kana jin kanta, kana samun jin kanta. Da za ka je wajenta a matsayinka na kaninta, kana zuwa in za ka je ta ce bari ba ka kuɗin mota. Amma da za ka je wajen ɗan uwan kwala sai ka tambaye shi, ce ni fa ban da kuɗin mota a taimaka, wala sai ka tambaye shi. Mata kenan. To shi yasa wasu suke kwaɗayin matan ma sama da wa. Ya za ka ce wai da ka haifi gwamna da ka haifi wannan matan gwamna wane ka fi so? A ce ɗanka ya zama gwamna, ko kuma a matar ƴarka ce kuma ta zama matan gwamna, wane ka fi so? Eh?
Waye zai fi samun galaba? Waye zai fi samun riba? Kaga wanda ya shi ta zama matan gwamna. Ko ba haka ba? Domin ta ko banza ta zama first lady ai. Amma kai ɗanka ne ya zama gwamna, to wallahi sai yadda hali yayi. Ba abin mamaki ba ne baka cikin talauci. Nan ba abin mamaki ba ne in dai maza ne, in dai maza ne. Da amma a kullum mun fi son kuma maza. Amma albarkan kuma haihuwan ya fi a matan. Wallahi in Allah ya baka ‘ya'ya mata kuma ya azurta maka su, zaka sha mamakin albarka da zaka samu da hutu da zaka samu a rayuwa. Kai kai addu'an Allah ya baka masu albarka. Kuma sai ya ce wannan matan za su zama ka garkuwa daga shiga wuta. Za ka zama ka garkuwa daga shiga wuta. Na taɓa kawo kisan wani da yake ciya shi baya son ‘ya'ya mata. Na farko matar shi ta haihu, ta haifi mace. Ta ƙara samun ciki na biyu, ta haifi mace. Ta sake samun ciki na uku, ta haifi mace. Ta sake samun ciki na huɗu, ta haifi mace. Shi abin ne yana damun shi, shi wani irin abu ne haka, wani irin bala'i ne ya fara mishi, wani ai bala'i ne ya fara mishi. Ta sake haihuwar na biyar, aka samu mace. Ya ce ba shi ba, ya gaji. To ka ji wai da Allah zai faɗa. Ta sake samun na shida, aka samu mace. Randa aka zo sai ya zo ya same ta, ya zo ya ce to billahi lazi daga shidan nan an yan ƙare. Idan kika sake haihuwa min ƴaƴa mace a gidan nan, ka je ka ce wai ita ke bayarwa. To billahi lazi ni da ke a gidan nan me raba masa Allah. Wannan wani irin wulakanci ne. To da Allah ya tashi nuna mai ishara, sai da ya je kwanta yana bacci. Kawai sai Allah ya nuna mashi har an tashi kiyama. Gashi na a farfajiyar kiyama an zo za a je a yi hisabi. Wallahi sai ga kawai an ɗauro shi za a yi wuta da shi. An je da shi za a je a buɗe ƙofofin wuta. Daman ka san ƙofofin wuta guda bakwai. Aka je ƙofa na farko, sai ya ga ƴar shi ta farko da aka haifa mata ta tara ƙofan, ta ce ba za a kai baban ta wuta ba. Aka kai shi ƙofa na biyu, ƴar shi ta biyu ta ce ba za a kai baban ta wuta ba, ta tara ƙofa na biyu. Aka je ƙofa ta uku ta wuta, ƴar shi ta uku ta tara ƙofa ta uku, ta ce ba za a kai baban ta wuta ba. Da aka je ƙofa ta huɗu, ƴar shi ta huɗu ta tara ƙofa, ta ce ba za a kai baban ta wuta ba. Aka je ƙofa ta biyar, ƴar shi ta biyar ta tare. Aka je ƙofa na shida, za a je na bakwai, sai farka. A kaga ba inda bai farka ba kuma gashi ba na bakwai ko Allah tun da ya farka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya je ya same ce uwar gida zo mana. Wallahi idan kika sake kika haifa mu da miji a gidan da ni ba can nake so. Ta ce me ya faru mai gida? Sai yake ba ta labarin ga abin da ya faru. Ashe kaga gaskiyar manzala za su iya zama maka sutura daga wa? Daga wuta. To saboda haka almuhim tarbiyya. Idan kuka ba su tarbiyya, to kun san su tarbiyyansu daga cikin ribar da ake samu, duk 'ya'yan da za su haifa za su haifi masu tarbiyya ne. Kar ka damu dan kana ta samun mata, baka san su kuma ta tsatsan su wa za a samu ba. In sun samu wannan tarbiyyan, to zai ka zo ka tadda za su haifi ilima mazajen kuma masu tarbiyya wanda duniya za ta alfahari da su. Amma ka zo ka duba yadda mata suka zama a yau, sun zama liability cikin al'umma, ba tarbiyya. Kusan mata yanzu su ne matsalar zamanin nan. Bala su ne matsalar zamanin nan. Fitinar su ta yi yawa. Duk inda ka ga fasadi za ka ga mata ne a gaba. Yasa annabi ya yi gaskiya da ya ce mafi yawan su yan wuta ne. In aikin jahilci ne, su ne suka fi kowa jahilci. In wauta, su suka fi kowa wauta. Abubuwa kala-kala za ka zo ka talla. Musamman mu yanzu arewa, kalla yadda ya zama mana bala'i. Ko ina ga sunan rashin tarbiyya, za ga da abubuwa na fasadi da fasikanci. Za ga in dai kana so ka tadda ina dandalin abin yake, ko ka je wajen mata. Yasa annabi ya ce na ga mafi yawa 'yan wuta ne. Saboda duk wani aikin wuta suke gaba. Duk wani aikin da za a je wuta, To za ka tadda mata suke gaba. To shi yasa in kuna da 'ya'ya, ku kyautata tarbiyyarsu domin kuwa ku samu ku tsira a gaban Allah ranar kiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya kuma amintar da mu. A insha Allah idan mun zo sati mai zuwa sai mu jawabi game da su menene muhimmancin su cikin musulunci a ƙarƙashin shi kuma wannan hadisi, da kuma target ɗin Yahudawa wajen ruguza al'umman musulmai. Suna da target kuma inda suke bi ta hanyar mata ne. Za ka je ka samu daula guda sun yi amfani da mata sun rusa ta, ta musulunci ne. Daula ce guda amma da mata suka amfani. Yasa yanzu duk karan farauta ta sharri da ba Yahudi yake da shi ba kamar mata. To in mun zo za mu zo mu duba da yadda za a samu a kuma kuɓuta daga wannan sharri insha Allah ta'ala. A gobe Juma'a muna da akwai lecture da ake da shi a nan masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Nan na Juma'a kenan, nan Shema kenan. Tsakanin magariba da isha akwai ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Abdul Muttalib daga Kano, zai zo ya mana lecture tsakanin magariba da isha akan mahimmancin martaban malamai da martaba su. Insha Allah ta'ala. Jiya yayi lecture a nan Maraba, yayi akan abin da ya shafi neman ilimi da kuma matasa su zagi dan zai su nemi ilimi. To nan kuma zai magana game da ya za a girmama malamai a kuma mutunta su, su ne kuma iyayen al'umma. Insha Allah ta'ala ana gayyatar mutane tsakanin magariba da isha a nan masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ba da ikon zuwa. Subhanakallahumma bihamdika.
Wannan ba Allah ta mana bayani. Ruwa da shi. Za a ce kenan Allah ya so shi da rahama.
Warrai da gaske Allah ya so shi da rahama, saboda kaga ai ya ɗauko hanyar faɗa da Allah. Shi kuma Allah da yake yana son shi sai ya bashi ishara kan cewa wannan 'ya'ya matan da yake gudu, dan ka san dama ɗabi'a ce tun a jahiliya kan cewa da mutum ya haifi 'ya'ya mata gani yake kawai Allah ya bashi wani bala'i ne, abin kunya Allah ya haɗa su da shi. Saboda gani yake su mata ba wasu amfanin da za su kawo, kullum su liability ne. Ɗanka za ka iya tura shi gona, amma mata mace ba za ka tura ta gona ba. To shi yasa suke kyaman haihuwan mata lokacin. Wannan ɗabi'a sai zo har ya bi wasu a musulunci ma, har yanzu akwai masu bin yaya mata. Har yanzu ina gaya maka akwai ɗabi'u irin wannan a cikin mu, da mutum ya ga mata shi ta haifa mashi da ya ga an jero uku mata, to sai ya je nemo wata ya auro, ya jira mata ta haifa. Ko ni akwai wanda aka kira ni, rigima aka yi ta yi, wai matar ta haifi yaya mata ta kai zuwa biyar. Sai ce wallahi shi wallahi daga yanzu shi ba ruwan shi da ita. Ya je ya sake auro wata, ita ma ta haifi mace. To kaga jahilci. Ya ce to yanzu ya za ka yi da ita kuma wannan? Daga nan aka ƙara ta biyu ta sake haihuwar mace, sai ya gude ban musu gida.
Shi haihuwa ya mace yana da ita mata ne.
Ƙwarai da gaske. In mun zo karatu na gaba zan ƙara buɗe abu.
Ita ina nufin ta mace yadda yake
Eh. A ba daga gare ta ba ne. A ina.